Abinda idan sai gani kenan wanda kyamara ta iya ɗaukowa, wato mutanen da ke cikin masallacin nan wanda ba su wuce kashi 1 cikin 4, kila ma 1 cikin 5 na adadin masu halartar wannan karatu ba, wanda galibinsu suna waje, kuma galibinsu akwai dattijai, akwai ma'aikata, amma galibin matasa su suka fi zuwa da wuri. Wannan shine dalili. Sai wani ce to an sama da za a bashi akan wannan, galibin mabiya annabawa matasa ne. Haka ya ce, ya ce a ce da shi galibin mabiya annabawa matasa ne. Wannan ko haka ne gaskiya. Idan ka duba Anas dan Malik matashi ne, Usama ibn Zaid matashi ne, Abdullahi dan Umar matashi ne. Dukkan su galibi waɗanda suka yi fice cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, imma duna 30 bal hatta duna al-20 min a'marihim. Waɗansu su ba su kai shekaru 30 ba, waɗansu su ma ba su kai shekaru 20 ba, wato lokacin da aka yi gwagwarmaya da su ta yada addinin musulunci. Wannan ya tuna mun wani abu da ya faru lokacin da na je Sudan karo karatu. Juma'a ta farko da zan yi a birnin Khartoum, na ce a kai ni masallacin juma'an da ake tsammanin ya fi kowanne cika. Sai aka kai ni, kuma na je da wuri. Abinda na je na yi hasashe, sahun farko zuwa na biyu, uku, huɗu, biyar, sai na ga galibi dattijai ne, tsofaffi irin ma'aikatan nan da sun yi ritaya, waɗansu su ma ba sa iya tashi akan kujerar suke sallah. Galibin matasa suna daga waje, waɗansu su ma a makare suka zo. Na ce to hakikanin gaskiya future na addini namu ya fi naku kyau. Na ce da limamin, na ce mu idan ka je wajen mu za ka samu sahu har zuwa na bakwai duk matasa ne, duk 'yan ƙasar shekaru 30, wanda ke nuna za a daɗe ana yi. Amma ku naku 'yan shekaru 60, 'yan shekaru 70 su ne a masallaci. Abin nufi in suka mutu ba su da halifofi, ko ba haka ba ne ba? To kaga hakikanin gaskiya wannan sahawa ce islamiyya mai faranta rai, wato kaga matasa sun zo sun yi su kuma waɗannan barayi Ubangiji ta Allah shirye su, in ba masu shiryawa ba ne Allah ya fallasa su, Allah tona asirin su. Za mu tashi kan aya ta 73, kuma daidai kan gaba da ke magana akan kisar Annabi Salihu alaihi salam. Jiya mun faro da kisar Annabi Nuhu, sannan kuma abu na biyu kisar Annabi Hud alaihi salam. Magana ta ƙarshe da muka karanta wadda ya faɗa mutanensa, qala qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Wato za ku rinka jayayya da ni cikin ababen da ku kuka raɗa musu suna ko da mahaifanku, Ubangiji ta'ala bai saukar da wahayi ko hujja akai ba. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Karshe Ubangiji ta'ala ya cece shi daga kaidin su, ya cece shi daga sharrin su, ya yanke gadon bayan kafirai waɗanda ba su yi imani da su ba. To kuma sai kisar Annabi Salihu alaihi salam. Allah ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Ubangiji ce wa ila samud akhahum saliha, ya zuwa ga kabilar Samud mun tura dan uwansu Annabi Salihu alaihi salam a matsayin manzo, a matsayin jakada da zai isar musu da saƙon Ubangiji. Shi kuma lokacin da ya je kala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku da abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Duk wani wanda za a kira da nufin ya jawo amfani ko ya kare wata matsala da ake jin tsoronta ba Allah ba, to bai cancanta ba. Duk wani wanda za a bautatawa ba Allah ba, ba ya da cancanta. Shine ma'anar malakum min ilahin ghairu. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haqiqa hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku, gani a matsayin manzo, ga littafi ina karanta muku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan kuma taguwar Allah ce Wadda za ta zama aya a gare ku. Abin nufi mu'ujiza, domin sun nemi ya kawo dangin mu'ujiza wadda in sun gani su gaskata shi, wanda ke nuna shi manzo ne. Ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, aka turo wannan taguwa da ya zo da ita, ita ce naqatullahi lakum aya. Fazaruha ta'kul fi ardillah, ku ƙyale ta ta kai ta komo ta ci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku ce za ku shafe ta ta hanyar cutaswa, fa ya'khudhukum azabun aliyim, sai azaba mai radadi ta shafe ku in har kuka ce za ku shafe ta ta hanyar cutar da ita ko ƙoƙarin kashe ta. Wannan shine abin da ya ce da su. Daga nan fa.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wadhkuru iz ja'alakum khulafa, ku tuna ni'imar Allah a gare ku lokacin da ya maishe ku kuka zanto mamaya, wato halifofi, min ba'di adin, bayan shuɗewar adawa, bayan Ubangiji ta'ala ya hallaka su ya dammara su, kun san labarin su, ku kuma sai ya aza ku a ban kasa ku zanto masu cin gadon su ko mamayansu ko halifofinsu. Wa bawwa'akum fil ardi, ya tsugunar da ku a cikin ƙasa, wato ya zaunar da ku a cikin ƙasa. Bawwa'akum fi'ili ne da ke buƙatar mafa'ulan bihi guda biyu. Bawwa'a kum din shine mafa'ulan bihi al-awwal, mafa'ulan bihi as-sani ana kaddara shi. Abin nufi wa bawwa'akum fil ardi manazila, ya samar muku wuraren zama, wuraren sauka, masauki a cikin ƙasa. Domin gida ko naka ne sunan shi masauki, tunda ba dawwama mutum zai ba, daidai da bako idan an kai shi masauki ya san ba dawwama ba zai koma garin su. Tattakhizuna min suhuliha qusuran, a cikin kowane sashi na ƙasa kukan riki kusuran manya-manyan gidaje. Wa tanhituna aljibala buyutan, kuma kuna tsaga duwatsu ku yi gidaje a ciki. Lafazin qusur jam'i na alqasru, alqasru shine babban gida, da haka kamar gida na sarauta ana kiransa kasr, amma gida na talaka ba a kiransa kasr dan bai isa ya zama kasr ba. Gidan da kila shi kadai ya ƙunshi gidaje a cikinsa, ko dai gida na sarauta ko gida na gwamnati ko gida na wani gawurtaccen attajiri, wanda in ka shiga gidan gidaje ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sama da haka, to wannan shine za a ce masa ƙasar. Ga katuwar katanga ta zagaye shi, ga katuwar ƙofa, to ƙasar kenan. To amma idan ka ji an ce bai, wato gida kenan wanda yake irin naka, irin nawa, irin nashi, irin nata, bai gida. Ina fata an fahimta. To wato kenan Ubangiji ta'ala ya yi musu ni'ima, suna yin manya-manyan gidaje, suna yin matsakaita, suna yin kanana, wato suna yi gwargwadon sha'awa, gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda aka so a shiga. Shine tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a ban kasa kuna masu fasadi. Da dai bai dace ku yi barna a ban kasa ba ta hanyar saba ma Ubangiji, ta hanyar yin karan tsaye ga dokokinsa. Sai Allah ta yi.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Shi abin da ya faɗa musu kenan a matsayin wa'azi. Na farko ya ba su labarin shi manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma ɗaya daga cikin muhimmin abin da ya zo da shi, bautar Allah shi kadai, tsantsanta ibada a gare shi ba tare da an haɗa shi da wani ba. Ubudullaha malakum min ilahin ghairu. Sannan kuma ya zo musu da hujja abin karantawa, domin kowane annabi da ya zo a ban kasa yana da littafi tattare da shi. Sai dai waɗansu annabawan Allah ya yi mana bayanin littafin su, kamar littafin Attaura na Annabi Musa alaihi salam, Linjila na Annabi Isa, da Alqur'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu kuma sai dai mu yi imani da littattafan nasu a jumlace, dan ba mu san sunayensu ba. Ba a yi bayanin sunan littafin Annabi Salihu ba, kamar yadda ba a yi bayanin sunan littafin da aka baiwa Annabi Nuhu ba, haka kuma ba a yi bayanin sunan littafin da aka baiwa Annabi Shu'aibu ko Annabi Hudu ba. Amma mun yadda suna da littattafai, dan a jumlace Ubangiji ta'ala ya ce suna da littattafai cikin faɗin sa: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq. Anzala ma'ahum, ya saukar tare da su annabawa din. Me ya saukar tare da su? Alkitaba, wato littattafai. A nan kalmar littafi ɗaya ce, amma alif da lam ɗin da ke cikin kalmar istighraqiyya ce, tastaghriqu jami'al kutubil munazzalati minas sama, ta ƙunshi dukkan littafin da aka saukar daga sama. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Da haka lalle waɗannan annabawa dukkaninsu suna da littafi, amma me ya sunan littafin su ba mu sani ba, ni ban sani ba, kai ma ba za ka sani ba, shi ma bai sani ba, domin Allah bai bayyana ba ta fuskar wahayi. Ya so mu yi imani da su ne a jumlace, waɗanda ya so mu sani ya bayyana sunan littafin, At-Taura ko Linjila ko Zabura ko Alqur'ani, an bayyana su kowa ya ji. Wa ataina Dauda zabura, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Game da Annabi Isa, wa atainahu al-injila. Alqur'ani kuma gashi nan gurin sunansa ya maimaitu, ko Alqur'an ko Alfurqan ko Alkitab, duk sunansa ya maimaitu. Da haka wannan Allah ya so mu sani, amma waɗannan sai dai mu san shi a jumlace. Ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja ta zo muku daga wajen Ubangiji, littafin da aka saukar a kaina. Sannan kuma ga mu'jiza, ga gara koyo. Amfanin littafi shiriya, amfanin mu'jiza gamsar da hankalin mai hankali, gamsar da tunanin mai tunani. Domin idan aka yi abin da ya gagare shi ba zai iya kwaikwayonsa ba, lalle zai gane cewa wannan nabiyyun mu'ayyadun min qibalillahi azza wajal, annabi ne da ake ƙarfafa shi daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka babu abin da ya rage sai mutum ya sallama ya bi shi. To wannan shine hikimar bayar da mu'jiza. To shi mu'jizar sa sai zanto cewa dabba aka bashi, taguwa. Hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wato taguwa ko ta matan raƙumi, lokacin da suka roƙi a bashi sai aka bashi, aka ce to amma tunda ku ka roƙawa kanku akwai ka'idar zama da ita, ita wannan taguwar. Duk ranan da ta zo rijiya za ta sha ruwa, to za ta shanye ruwan rijiyar ne gaba ɗaya. Ko kuma washe gari sai zanto ranar shan ku ta bar muku, yau ranar shan ta, gobe ranar shan ku. A ranar shan ku sai ku ɗebi shan yau da na gobe, dan gobe in ta zo gaba ɗaya za ta shanye. Hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Amma hadisi ya tabbata kuma sahihi, a madadin wannan rana ɗaya da ba sa samun ruwan sha ɗin, sai aka musanya musu da wadataccen nono da raƙumar za ta rinka bayarwa. Wannan hadisi ne sahihi, duk da waɗansu sun yi ƙoƙarin da'ifantar da shi, sahihi ne. Wadataccen nono da raƙumar za ta bayar wanda zai wadaci gari guda, don wannan yana cikin mu'jiza ɗin. Dan idan ba a ba da nono sun sha ba, me ya amfanin mu'jiza su a wurin su? Har kawai raƙuma ta zo ta shanye ruwa kuma bata bayar da wani abu a madadinsa ba. Wato kamalar mu'jizar shine ya zanto akwai wani abu da zai biyo baya. Hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, yawmin wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu. Wato kar ku shafe ta da wata da wani abu na cutarwa, kar ku ce za ku taba ta ko ku yi ƙoƙarin kashe ta. To kamar yadda aka bayyana a nan gurin, duk sai almala'u masu faɗa a ji cikin waɗanda suka yi girman kai daga cikin mutanensa, sai suka ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda suke masu rauni talakawa, liman amana minhum, musamman ga wanda suka yi imani cikin su, suka tara su suka ce da su, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, yanzu ku kuna da masaniyar cewa Annabi Salihu manzo ne daga wajen Ubangiji? Kun yadda kun aminta da haka? Yanzu duk bayanin nan da ya kun gaskata haka? Mala'u suka tara mabiya suke tambayar su. Qalu, Talakawan nan masu imanin nan sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, lalle mu kam game da abin da aka turo shi da shi mun yi imani, mun sallama, mun sakankance, ko shakka babu cewa shi manzo ne daga wajen Ubangiji. Qala allazina istakbaru, waɗanda suke da girman kai ɗin ko sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kam dangane da abin nan da kuka ce kun yi imani da shi mun kafirce, mun bijire, ba mu yadda ba, ba mu yadda da shi a matsayin manzo ba. Tare da cewa ɗan asali ne a cikinsu, su da kansu ma suna shawara a kansu mayar da shi shugaba a cikinsu kafin ya yi da'awar annabta ko kafin a turo shi ya zama manzo. Suna tunanin inda za a ce ku zaɓo shugaba a cikinku za su ce shi ne, don sun yarda da asalinsa, sun yarda da shugabancinsa, sun yarda da siffofin kamala da cancanta irin nashi. Wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annabawa tun kafin annabta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na ba su siffofi na kamala. To sai ya zanto cewa idan aka zo musu da wahayi, wato sai ya zanto ƙarashe ne na abin da Allah ya halicce su a kai, na haske na fitra allati lam tatalassakh, fitrar da bata gurbatu ba, bata lalace ba, sai ta haɗu da haske na wahayi, sai zanto nurun ala nur, haske kan haske, sai su fi kowa kamala, su fi kowa cancanta na su zama mutanen da za a bi su. Dan haka suke ce masa kad kunta ya Salihu, kad kunta fina marjuwan qabla hadha, da kai kana cikin wanda ake wa kyakkyawan fata cewa kila a sa ka shugaba, kila a baka sarauta, kila a ce zo ka wuce, kai ne kaza, kai ne kaza, qabla hadha, kafin fa ka zo ka yi wannan da'awar taka, amma yanzu da kai baka cancanta ba. Ka ji wai wannan da'awar ita ce ta ƙwace cancanta na shugabanci. Kafin ya yi da'awar ya cancanci ya zama shugaba kenan. Saboda haka mala'u suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kan dangane da abin da kuka imani da shi ko mu ne, mu kan ba mu yarda ba, mun kafirce, ba mu aminta da shi ba. Sai Allah ce
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Me ya faru? Fa akarun naqata, sai suka ga abin da yafi kawai shine su soke wannan taguwar su kashe ta. Lafazin al'akaru a larabce yana nufin datsa abu ka raba shi gida biyu, sannan al'akaru yana nufin yi wa abu rauni ta yadda jini zai zuba. Da haka soke taguwa ake kiran shi da suna al'akaru. Fa akarun naqata, sai suka soke ita wannan taguwa wajen ƙoƙarin kashe ta. Wa atau an amra rabbihim, suka yi girman kai wajen rashin bin umarnin Ubangiji. Akan ce ata ya atu utuwan, wa atau utuwan kabira, ana nufin istakbara yastakbiru istikbaran, wato girman kai kenan. Wa atau an amra rabbihim wa qalu, suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, kawo mana abin da kake da'awar zai same mu mana na azaba din, in kunta minal mursalina, inda gaske ne kai manzo ne, kawo mana shi. Ubangiji ta'ala ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu, nan take sai wata irin girgizar ƙasa ta kama su. Lafazin ar-rajfa kenan, al-harakatu ma'a saut. Idan an ce ar-rajfa, girgiza tare da sauti mai rugugi wanda ke tayar da hankalin mutum. Fa asbahu, sai suka wayi gari, fi darihim, a cikin gidajensu, jasimina, suna matattu a gurfane akan gwiwoyinsu, shine ma'anar jasimina. Fatawalla anhum, ya juya baya yana kallon su, wa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, hakika na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasahtu lakum, kuma na yi muku nasiha matuƙa gaya, walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai da ku ba kwa san masu nasiha, ba kwa san masu faɗin gaskiya, dan haka kuka bijire ga irin ta nan, wanda ya ji aikan ba zai ki gani ba. Wato kenan abin da yake faɗawa gawawwakin su kenan bayan sun riga sun mutu. A nan haka Ubangiji ta'ala ce aqarun naqata, Kai ka ce su duka suka yi taron dangi suka soke taguwar. Yau ai gari guda ba za su iya taron dangi akan raƙumi guda ba. Kila ina za ka samu wurin suka? Yanzu ko nan cikin masallacin aka baiwa kowa maki, aka ce mu tsiri raƙumi guda ko taguwa guda, ai wani kan makinsa ba zai samu inda zai shiga ba. Amma sai Allah ya jingina aikin zuwa gare su bayan cewa mutum ɗaya ne yayi daga cikin su. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar, wato kenan mutum ɗaya ne daga cikin su shine sahibahum fata'ata, sai karɓi maki, fa'aqara wato sai soke ta, wato shi fa kowa rashin kirki cikin su. Idin ba'asa ashqaha, yayin da mafi rashin arzikin cikin su, mafi rashin mutuncin cikin kabilar Samudawa gaba ɗaya ya zabura. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Annabin Allah na zamanin su, manzon Allah a zamanin su shine Annabi Salihu alaihi salam, ya ce da su naqatallahi, abin nufi ihzaru naqatallahi, ku kiyayi taguwar Ubangiji, ku ƙyale ta, wa suqiyaha, ku kiyayi ranan shanta, tunda dai an ce ku sha yau gobe ta sha, to ku kiyayi ranan shan, kar ku hana ta, sannan ku kiyaye ta, kar ku yi mata ta'addanci. Amma fa kazzabuhu fa aqaruha, ba su yi wata wata ba sai suka kare ta shi, ƙarshe suka zo suka soke ta, ma'ana suka yi umarni ga wancan mutum ɗaya ya soke ta. Don idan mutum ɗaya ya yi aiki dukkan mutane sun yadda, to daidai suke da sun yi aikin su duka. Kaga gaba ɗayan garin sun yadda da abin da ya yi, sai Allah ya jingina aikin ya ce fa aqaru, sai suka soke, tare da cewa wato shi kaɗai ne ya soke ta. Ina fata an fahimta. Wannan ta sa malamai ke kafa hujja akan cewa ashe inda mutum biyar ke da bakwai za su taru su yi taron dangi akan a kashe wani, suka zo su tara suka taimaka aka ɗaure shi, ko suka bayar da dama aka ɗaure shi, suka zure ido ɗaya daga cikinsu ya kashe shi, to su duka goman za a kashe, sun yi tarayya akan jininsa kenan. Dan da ba su yi tarayya akan jininsa ba za su yi ƙoƙarin kuɓutar da shi, tunda ba su kuɓutar da shi ba kenan sun yi tarayya akan jininsa, wato kenan za a kashe su duka akan wannan rai guda ɗaya saboda sun yi tarayya akan sa. Haka Umar dan Khattab yayi lokacin da waɗansu mutane 10 suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, ya zo ce duk a kashe su. Waɗansu suka ce ya za a kashe mutum 10 a madadin ɗaya? Yace wallahi law tamala'a alaihi ahlu san'a laqataltuhum jami'an. Inda mutanen birnin Sana'a gaba ɗaya a ƙasar Yaman za su yi taron dangi su kashe rai ɗaya, to ni kuma zan kashe su duka, wato dan a tsare ran musulmi. Kun ga nan hikimar shari'ar musulunci shine inda a ce sai in mutum ɗaya ya kashe ɗaya za a kashe shi, amma mutum biyu in sun kashe ɗaya za a ce a'a, to ai babu takafu'i, ba mukafa'a, wato kenan ba a sami daidaituwa ba, babu equality tsakanin su, shi ɗaya su biyu dan me za a kashe su? To inda a ce haka za a ce, to da duk wanda yake gaba da wani ya san in ya je ya kashe shi kadai za a kashe shi, sai je ya raba goron gayyata ga waɗansu, sai ya gayyaci mutum biyu su taya ka, sai a kashe wanda kake gaba, su ma gobe sai su gayyace ka da kai da wani, sai ka taya su, sai a je a kashe wani. To kaga a nan gurin sai ya zanto rayukan mutane ba su da tsaro, ba tsaro game da rayukan mutane. Amma idan mutum ɗaya ya san in ya kashe za a kashe shi, mutum biyu in sun yi taron dangi sun kashe ɗaya za a kashe su, mutum 10 in sun yi taron dangi sun kashe ɗaya za a kashe su, to wannan sai ya bayi zuwa ga rayuwar kowa ta samu security, ta samu tsaro, ta samu kariya, ta yadda ba za a zo a yi taron dangi a kashe wani ba. Ina fata an fahimta. Wannan hikimar ta fito cikin wannan ka'ida ko wannan doka ta addinin musulunci. Fa aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin fa akhadhatuhum ar-rajfatu. Ana haka Allah ya ce ar-rajfa, na ce muku shine tsawa haɗe da girgizar kasa, ko girgizar kasa haɗe da sauti mai ƙara, shine ar-rajfa. Amma a wani wurin Ubangiji ta cewa yi wa akhadha allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Wato kenan akhadha allazina zalamu as-sayha, sai aka ce an halakar da su ne da sayha. Lafazan sayha na nufin tsawa. Sai waɗansu malamai suka ce guda biyan aka haɗa musu, mala'ika aka turo ya yi tsawa, lokacin da ya tsawa suka firgita, tun daga tsawon daga sama yake, ba za su yi tsammanin a ƙasa za a samu tsira ba, sai ƙasa kuma ta yi girgiza, ta yi rugugi. Kaga ta sama ba tsira, kuma ta ƙasa nan ƙasa ga ƙasa tana girgiza, sama kuma ga mala'ika, ina mutum zai je gudu? To daga nan gurin shi kenan sai suka zanto asaran ba da khabar, wato suka zama tarihi, suka zanto labari khabaran ba da asar, suka zanto labari bayan ko da akwai su a ban kasa ana ganin su. Asbahu fi diyarihim jasimin. Shi kuma sai juya baya yana cewa ya qaumi. To a nan me ya amfani ya kira su ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi?
Ya ku mutane na, hakika na isar muku da saƙon Ubangiji na. Yau ai sun riga sun mutu a lokacin. Sai malamai suka ce hikimar faɗin haka a nan gurin yana da alaka da kila yana da alaka da hikimar irin wannan magana da manzon Allah ya yi a lokacin yaƙin Badar, bayan an karkashe da yawa daga cikin Qurayshawa, aka ɗauki manya-manyan shugabannin Qurayshawa da suka fi kowaɗanne taurin kai, aka jefa su a cikin wata tsohuwar rijiya da ke filin Badar. Manzon Allah ya kwana uku a wajen yana godiya ga Ubangiji. A ranar na uku da zai tafi, kaga sun yi kwana uku suna gawa a cikin rijiya, sannan ya hau kan taguwarsa kamar zai tafi, sai je bakin rijiyar ya tsaya, ya ce ya Utuba ibn Rabi'a, ya Shayba ibn Rabi'a, yana kiransu ɗaya bayan ɗaya, kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Shin abin da na faɗa muku kun ishe haka ne, ko kuma kun samu labari ya sha bamban da wanda na faɗa? Umar dan Khattab ya kalle shi ya ce ya kake magana da gawawwaki yau kwana uku da mutuwa suna cikin tsohuwar rijiya, ina za su ji ka? Sai ya ce wallahi kai Umar baka fi su jin abin da nake faɗi ba yanzu. Abin nufi a wannan lokacin za a dawo musu da ransu su ji wannan kalma daga bakin manzon Allah dan ta kona musu rai, ya zanto wani nau'i ne daga cikin nau'ikan azaba, sannan kuma a sake ɗauke ran. To kenan babu mamaki irin wancan ne ya faru. Shine Hassan bin Sabit yake cewa a cikin kasidarsa dangane da yaƙin Badar, ya ce yunadihim rasulullahi lamma qazafnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi. Yace manzo Allah ya tsaya a wajen yana kiransu da babban murya, yana kiransu da sunayensu, alam tajidu kalami kana haqqan, shin ba ku samu zance na ba yau ya zama gaske? Wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi, lamarin Ubangiji a lokacin yana tare da su. Yace fa ma nataqu, ba su samu ikon su yi magana ba, sun ji amma ba ikon su yi magana. Walau nataqu laqalu, inda sun yi magana da abin da za su ce shine sadaqta, kai gaskiya, wa kunta za amrin musibi, dama can lamurranka gaba ɗaya daidai kake baka yin kuskure. Inda sun yi magana da haka za su ce, amma Ubangiji ta Allah bai ba su ikon su yi magana ba, aka kunyatar da su. To kenan makamancin wancan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa gawawwakin Quraishawa lokacin da aka yi yaƙin Badar, makamancin sa ne Annabi Salihu alaihi salam ke faɗa wa mutanensa a nan bayan sun mutu. Ma'ana Ubangiji na iya dawo da ransu dan su kunyata su ji wannan kalmar daga bakinsa. Laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Kamar yadda na faɗa a jiya akan kisar annabi wato Nuhu da kisar annabi Hudu alaihi salam, haka ita ma kisar Annabi Salihu kusan tare suke da juna, bin juna suke waɗannan kisoshi guda biyar. Annabi Nuhu alaihi salam, bayan sa kai tsaye annabi Hudu shi da Adawa, bayan sa kai tsaye Annabi Salihu wato ainihin da Samudawa, daga nan sai annabi Lut da za mu shiga yanzu, daga nan sai Annabi Shu'aibu. Haka suke a jere a nan a cikin suratu Al-A'raf, haka Ubangiji ya jera su a cikin suratu Hud, haka Ubangiji ya jera su a cikin suratu Shu'ara, haka aka jera wani kaso daga cikin su a cikin suratul Mu'minun, kad aflaha al-mu'minun, haka aka ambace su kuma a cikin suratul Qamar. A ambaci wannan, a ambaci wannan, sai dai kowane wuri akwai wani abin da babu shi a wani wurin, waɗansu kalmomi ko a ƙara ko a rage ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Amma dai balaga ce ta Alƙur'ani, takrarul qisas, maimaita kissoshi, musamman kissa wadda take cike da wa'azi, Alƙur'ani yana maimaita ta. Labarin Annabi Adamu alaihi salam da Iblis an maimaita shi, suratul Baqara, suratul A'raf, suratul Taha, waɗansu wuraren ma'ana an maimaita shi saboda hikimar da take ciki, kamar yadda waɗannan kissoshi na waɗannan annabawa an maimaita su saboda hikimar da take ciki. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka ambaci Alƙur'ani da suna almasani, abin da yake maimaita ababai, ko abin da ake maimaita abubuwa a cikinsa. To wannan mun gama kenan da kisar Annabi Salihu a taƙaice kamar yadda ta zo a nan gurin. Sai kuma wato kisar Annabi Lut. Allah ce
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من
Lutan, mun turo annabi Lutu alaihi salam, ko kuma ka ambaci kissar annabi Lut alaihi salam, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ata'tuna al-fahisha, yanzu kuwa raka zake ma wata alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani cikin halittu da ya rigaye ku aikata irin ta. Yanzu ya dace ku rinka yin aikin da ba wanda ya taɓa yin irinsa. Malamai suka ce da wannan ake kafa hujja akan cewa ba a taɓa samu a tarihi namiji ya nemi namiji ba sai daga kan waɗannan mutane da aka tura annabi Lutu zuwa gare su. Kafin su ba a fara yin wannan ba a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani halitta da ya rigaye ku, ko kuka kago wannan, ko kuka farar da wannan mugunyar laifi. Innakum lata'tuna rijala, lalle ku kuna zakke wa mazaje, shahwatan min dunin nisa, dan sha'awa kadai, min dunin nisa, ba ruwanku da mata, bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne masu tsallake iyaka. Lafazin ta'atuna rijala, kuna zakke wa mazaje, shahawatan, dan sha'awa kadai, wannan abin zargi ne. Abin nufi, duk da Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara ɗa namiji ya zakke wa mace wanda a ciki akwai sha'awa, amma ba a son ya zanto manufarka ita ce sha'awar. Ya zanto bayan sha'awa manufarka rayar da shari'a ta aure, sunnar annabawa. Ya zanto manufarka samun zurriya tayyiba saliha, zurriya ta gari. Ka zanto kana cikin masu cewa habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ya zanto a cikin wannan akwai abubuwa guda uku. Na farko, biyan buƙatar sha'awarka, sannan na biyu, samun zurriya ta gari, sannan na uku, rayar da sunnar annabawa. To idan ya zanto cewa ba ruwanka da komai sai sha'awa kadai, to me bambanci tsakaninka da dabba? Ita ma sha'awa ce kadai. Rago baya jin sunna yake rayawa, haka taure dan akuya baya jin sunna yake rayawa, ba abin da ya shafe shi, sha'awa tsantsa. To kai ma ya zanto sha'awa zalla kadai, to ka zama abin zargi kenan. Wato wannan yake sa kenan sai ka sanya manufofi da dama lokacin da zaka yi aure. Akwai manufofi wanda musulunci ya ajiye dan su ake yin aure. Daga ciki yaɗa zurriya, daga ciki raya sunnar annabi, daga ciki katangance kaina daga fadawa cikin zina, daga ciki kaza kaza kaza, abubuwa da dama, kulla zumunci tsakanin gidaje guda biyu wanda ba dan aure ba kila da ba a san juna ba, ba dan aure ba wani ba zai shiga can gidan ba, amma yanzu tun da ya auro ya a gidan sai a gan shi ya je ya shiga gidan, ba a inkarin me ya kawo ka, an san akwai abin da ya kawo shi. Ita ma yar gidan ta je gidansu, ba a cewa daga ina ke ku asuwa, ai ita yar cikin gida ce, ba bare ba ce, tunda dan gidan ya aure ta. Kaga akwai kulla alaka tsakanin jama'u, wani lokaci kabilu guda biyu, wani lokaci ƙasashe guda biyu. Saboda haka akwai manufofi da dama a cikin aure wanda su ake so ma'auraci ya hango, dan su za su ba shi daman wato ainihin rayuwa mai daɗi a cikin auratayya din. To amma a nan sai Allah ke zargin su, dan duk mai zakewa ɗa namiji banda wannan sha'awar baya da wata manufa, tunda ya san a cikin zakewa ɗa namiji ba sa ran haihuwa, a cikin zakewa ɗa namiji ba sa ran kulla sarkuntaka, tunda ba aure ake ba, dabbanci ne tsaba ake. A cikin zakewa ɗa namiji ba cewa ana raya sunnar wani annabi cikin annabawa, a'a sunnar shaiɗan cikin shaidanu ake rayawa. Kenan innakum lata'tuna rijala shahawatan faqat min dunin nisa, kawai dan sha'awa zalla kuke zakewa mazaje. Wannan ya zama abin zargi, lalle ya zama abin zargi, wanda bai kamata kawai ya zanto mun zama shahawaniyun ba, yan biyan buƙata kadai, yan sha'awa kadai. To wannan mutum baya da bambanci da dabba kenan in ya zama haka. Ina fatan kun fahimci balagar Alqur'ani mai girma. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Lalle ku mutane ne waɗanda wato ainihin kuke ƙetare iyaka. A nan gurin an zargi wannan aiki, wato an munana wannan aiki da kalmomi kamar haka. Na farko dai an sanya wa abin suna alfasha, wato mugun abu, mugun aiki, mugunyar aiki. Don namiji ya zakewa namiji mugunyar aiki ne. Na biyu kuma an sanya wa sunan, an sa masa suna al-israf, bal antum qaumun musrifun. Sannan kuma an ba shi sifa na cewa ash-shahawatul mutlaqa, sha'awa ce tsantsa wadda ba ta da kaidi na takawa, ba ta da dabaibayi na tsoron Allah, sannan ba a garwaya ta da waɗansu manufofi kyawawa wanda ya kamata ɗan adam ya zanto yana da su a cikin rayuwa ba. Kaga wannan kadai ya isa ya munana maka waccan sana'a ta mutanen Annabi Lutu.
Ke wa namiji. Allah tsare mu. Bal antum qaumun musrifun. Sai Allah ce
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Ubangiji ce wa ma kana jawaba qaumihi, ansar mutanensa bata zama komai ba illa an qalu, face kawai sun ce akhrijuhum min qaryatikum, ku kore su daga garin. Haka aka ce a fitar da Annabi Lut shi da masu tunani irin nashi daga garin, dan za su gurɓata yanayi a garin, za su kawo rashin jin daɗi, sun saba jama'a, sun saba abin da kowane titi, kowane kwararo shi aka yadda da shi, ba a inkarinsa. Kaji fa asbaha al-munkaru ma'rufan wal ma'rufu munkaran, lamari ya lalace, ikhtalat al-mawazin kulluha, wato gaba ɗaya komai ya rikice kenan. Innahum unasun yatatahharun, lalle mutane ne su waɗanda suke son tsarkaka, wato kenan su kansu sun yadda su masu laifi ne, wato cikin datti suke. Don haka wanda yake cikin wannan sana'a, sana'a ce ta datti, wanda ya nesance ta ya tsarkake kansa. Don haka su da kansu suke cewa Annabi Lutu da mutanensa mutane ne masu son tsarkaka, wato mutane ne da suke son su tsarkake kansu daga wacce mummunar ɗabi'a. A taƙaice dai ya ƴan uwa, wannan ita ce mummunar ɗabi'ar mutanen Annabi Lut, kuma su ne waɗanda suka fara ƙagar da wannan mummunar ɗabi'a a ban ƙasa, kuma laifi ne wanda ya kai matuƙa wajen muni cikin addinin Musulunci. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda aka samu yana aikata irin aikin mutanen Annabi Lut, to a kashe mai yi da wanda ake yi da shi. A nan ba bambanci cewa ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, ko saurayi ne ko magidanci ne. Kaga a harkar zina kuwa in mutum saurayi ne bulala za a yi masa, ba za a jefe shi ba. In magidanci ne shine za a jefe shi. Amma mutumin da yake luwaɗi kashe shi ake kaulan wahida, ba wani bambanci tsakanin saurayi da magidanci, kashe shi za a yi. Sai dai aka haka kuma wanda aka yi da shi za a kashe shi, sai dai aka ce idan wanda aka yi da shi ya zanto yaro ne ƙarami ba baligi ba, to ba za a kashe shi ba tunda alkalami bai hau kan shi ba, sai dai a kama shi a hore shi, horon da aka ga zai iya hana ire-irensa su yi irin wannan mugunyar aikin nan gaba, kuma a yi masa horon a fili saboda yara 'yan ƙanana irinsa idan sun gani su tsorata nan gaba kar su bari wani ya yi da su. Amma dai magidancin da ya yi, wato ina nufin baligin da ya yi, shi wannan za a kashe shi ne kaulan wahida. Wajen kashe wanne malamai suka sha bamban, waɗansu suka ce a sare shi da takobi, waɗansu suka ce a kona shi da wuta, waɗansu suka ce a'a a duba a ga tsaunin da ya fi kowanne girma a garin, ko ginin da ya fi kowanne girma, benen da ya fi kowanne tsawo a garin, sai an hau da shi can kololuwa sannan sai a jeho shi, sai kuma a biyo shi da duwatsu. Wato a kwatanta masa abin da aka yi wa mutanen Annabi Lutu din lokacin da za a kifar da garin, faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Aka daga garin sannan aka kifar da shi haka, to shi ma a yi masa haka, a hau da shi dutsen da ya fi kowanne tsawo idan akwai duwatsu a garin, ko ginin da ya fi kowanne tsawo. Yanzu kamar a nan a birnin Maiduguri, wani gini ne ya fi kowanne tsawo, sai a hau da shi can gurin. Yau International Hotel ko ya fi kowanne tsayo, sai a can rufin sama sai a rikito da shi. Idan a Kano ne ko abin nan herkuta ta Bank of the North ta fi kowace tsawo, sai a kai shi can sama sai a rikito da shi kasa, sannan sai a biyo shi da duwatsu. Haka waɗansu malamai suka ce, wato a yi masa uquba mai tsanani. Saboda mai malamai suka kausa harshe akan wannan, saboda mai yin irin wannan ɗabi'a yana jin daɗin abin da bai kamata a ji daɗinsa ba. Wato shi kazami ne. A cikin dabbobi ma ba sa yin haka, dabbobi ma namiji baya neman namiji a cikin dabbobi, sai koma bayan dabba kasashiya cikin dabbobi irin su alade su suke yin wannan. To amma ɗan adam da hankalinka da tunaninka da basirarka, waɗansu suna yi da hujjar yin kuɗi, don waɗansu an faɗa musu in suna yi za su yi kuɗi, waɗansu kuma suna yi wai za su yi kwarjini. Eh, wai tunda yana daddanne mazaje, mazaje za su riƙa jin tsoron shi in an gan shi. Wallahi ƙarya kake yi, masu tsoron Allah ba sa jin tsoron ka fasiki, masu tsoron Allah ba sa jin tsoron ka fajiri. Ƙarya suka faɗa ma wanda suka faɗa ma wannan maganar, wai zai yi kwarjini da an gan shi ya zama fasa taro, duk jama'a su tsorata. Wallahi waɗansu wai wannan shine tunaninsu.
Akwai waɗanda matansu na aure ba sa yarda su kusance su sai ta dubura, saboda shaidan ya riga ya ƙawata musu mummunan aiki. Malamai suka ce a cikin alaka da ɗa namiji ke yi a matsayin sha'awa, dangin haramun ga su kamar haka. Abu na farko, mace wadda ba ta aure ba. Abu na biyu, namiji ya nemi namiji. Abu na uku, mace ta nemi mace. Sannan kuma sai abu na huɗu, namijin ɗan adam ya nemi dabba. Akwai ko babu? Sannan abu na biyar, mace ta ɗan adam ta nemi dabbar namiji, ta nemi namijin dabba don ya biya mata buƙata. To duk masu hankali suka ce namiji ya nemi mace wadda take ba tashi ba ya aikata fasikanci da ita, shi ya fi sauƙi akan ragowar duk waɗannan wanda muka lissafa. Shi ya fi sauƙi, saboda an ɗabi'antar da shi kan zai yi sha'awar mace, an ɗabi'antar da ita, ita ma za ta yi sha'awar namiji, amma ba a ɗabi'antar da ɗa namiji ba ta fuskar halittar Ubangiji ya yi sha'awar ɗa namiji ɗan uwansa. Ba a ɗabi'antar da mace ba ta yi sha'awar mace ‘yar uwarta. Ba a ɗabi'antar da bil adama ya yi sha'awar dabba, tinkiya, akuya, kyanwa. Ba a yi ɗabi'antar da ‘ya mace ba ta nemi dabba ya ɗauke mata kewa. Duk wannan sai mutane sun zama dabbobi, sun fita daga daraja ta bil adama, sannan za su yi wannan. Abu ne da ya kai matuƙa wajen muni, amma yau saboda rayuwa irin ta Turai, saboda kuma yadda wato mutane suka samu dama shiga intanet, dandanan ka shiga wancan website na fitsara, wancan website na fitsara. Akwai website din da na masu neman maza ne kadai, akwai na mace ta nemi mace, akwai na mace ta nemi dabba, akwai na namiji ya nemi dabba, duk ga sunan gurin. Akwai na dattijai yan shekara 60 zuwa abin da ya sama ya nemi yarinya yar ƙasa da shekara 15. Duk wannan fitsara da rashin mutunci da turawa suka zubo a cikin intanet, yara suke shiga dan da kai kilikin ka shiga, da kai kilikin ka shiga, wannan shi ya kawo musifa. Su kuma suna yin wannan ne don su yaɗa fasadi a ban kasa. Allah ya faɗa mana su, alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadullu sabil. Su sun zaɓi bata, sun san bata ne suka zaɓe shi, suka ce sun ji sun gani shi za su yi. Sannan kuma suna son ku ku bata, haka suke so ku ku bata, kar su bata su kadai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ma'ana namiji dai ya nemi mace ba ta hanyar aure ba, ba ta akai ba laifi ba ne, laifi ne. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, alfasha ce, mummunan tafarki ne, amma shi yafi sauƙi sauƙi akan ragowar. Sai fa in namijin kuma bayan matar ba ta fuskar aure bace ba, to kuma in ta zanto tana cikin zawatul maharim. Zawatul maharim kamar dangantakarsa da su akwai haifayya, akwai su ma masu irin wannan dabbancin, mutum ya nemi yarsa ta cikinsa, wani ya nemi yarsa, wani ya nemi kanwarsa, duk ana irin waɗannan. Wallahi idan kana aikin karantarwa da wa'azi zaka sha mamaki. Akwai waɗanda za su kawo maka kukan mahaifinsu ya hana su aure, duk wanda ya zo sai ya kore su saboda yana neman su. Irin wannan tashin hankali idan za mu kai kanmu? Bala'ai ga sunan ire-iren su ga sunan gurin da yawa. Wato dan adam gaba ɗaya ya sauko daga matattakala, ya sauko daga can benen da Allah ya ɗora shi bisa ga ka'idar walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hadha at-takrim al-ilahi, hadha at-tafdil ar-rabbani nazala minhu banu adam taqahqaru anhu wa tarakuhu. Mutum ya bar wancan kololuwa ta at-takrim, karamci na Ubangiji, at-tafdil, faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, ya dawo kasa kasa da dabba. Inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ya kamata duk wanda ya samu kansa cikin wannan jarraba, wanda shaidan ya ƙawata masa mummunan wannan aiki, yayi ƙoƙarin tuba. Babu wata riba a ciki. Shaidan ne kawai yake ƙawata mutane, tazyin tazyin ne kawai. Zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabil fahum la yahtadun. Zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabil wa kanu mustabsirin. Kawatawa ce ta shaidan, amma babu wani ɗauke kewa a ciki, babu wani morewa, shirme ne duk, babu wani abin da zaka ce kaji a ciki. Wallahi shaidan ne kawai yake kawatawa mutane. Waɗanda suke cikin irin waɗannan musibu, muna roƙon Ubangiji da sunayensa mafiya kyawu, siffofinsa mafiya kamala, ya Ubangiji ya ba su ikon tuba, ya Ubangiji ya yaye musu wannan musifa, dan wannan musifa ce da jaraba a ce dan adam ya samu kansu a wannan matsayi.
Ya tabbata cikin hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Mafi tsananin abin da nake jiwa al'umma ta tsoro shine irin aikin mutanen Annabi Lut. Ya tabbata cikin wani hadisin riwayar Imamu Ahmad dan Hanbal, Allah shi kare yadda, Allah ya ji kansa da gafara, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare su shi da mahaifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, annabi tsira da mutum tabbata gare shi ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya la'anci dukkan wanda ya yanka ba dan Allah din ba. La'ana Allahu man ghayyara tukhum al-ardi, Allah ya la'anci dukkan wanda ya canza kan iyakar ƙasa, kamar ka canza iyakar floti, kana da fili ko plot sai ka canza iyaka dan ka shiga cikin plotin dan uwanka. Kamar gona, kana da gona sai ka canza iyakar gona dan ka shiga cikin gonar dan uwanka. Duk wanda ya wannan Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Wa la'ana Allahu man kamaha al'ama anis sabili, Allah ya la'anci dukkan wanda ya ɓoye wa makaho hanya. Makaho ya taho yana cikin tafiya baya gani, kana ganin zai faɗa rami sai kai shiru, kana ganin zai faɗa lambatu sai kai shiru, kawai ka zara ido. Allah ya la'ance ka shiru din da kai. Wa la'ana Allahu man sabba walidahu, Allah ya la'anci dukkan wanda ya zagi mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Wa la'ana Allahu man tawalla ghayra mawalihi, Allah ya la'anci dukkan wanda ya ƙoƙarin dangantuwa zuwa ga waɗanda ba su suka yantar da shi ba. Bawa ne aka yantar ya sami yanci, da ya tashi a madadin ya jingina kansa zuwa ga waɗanda suka yantar da shi, sai ya jingina kansa zuwa ga waɗansu wanda ba su suka yantar da shi ba, dan yana ganin sun fi asali ko sun fi shuhura, yana son ya shahara da su. Wa la'ana Allahu man amala amala qaumi Lut, Allah ya tsine ya la'anci dukkan wanda ya aikata aiki irin na mutanen Annabi Lut. Wa la'ana Allahu man amala amala qaumi Lut, wa la'ana Allahu man amala amala qaumi Lut. Haka manzo Allah ya maimaita su uku, duk sauran ya ce la'ana Allahu so ɗaya, amma na ƙarshen sai da ya maimaita su uku. Wa la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, sai da ya maimaita shi har su uku. Allah ya tsare mu. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Amsar mutanansa bata zama komai ba face kawai cewa suka rinka yi akhrijuhum min qaryatikum, ku kore su, ku fitar da su daga cikin garinku, innahum unasun yatatahharun, don su mutane ne da suke son a ce su masu tsarki ne, da haka ba sa yin aiki irin namu, to a kore su su bar gari kenan. Sai Allah ce
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Ubangiji ta'ala ya ce fa anjaynahu wa ahlihi, sai muka tsamar da shi, shi da ahlinsa, wato shi Annabi Lutu alaihi salam, sai muka cece shi daga cikin waccan azaba da aka nufi mutanensa da ita. Wa ahlihi, shi da ahlinsa. Anan abin da ake nufi da ahal ɗinsa wato iyalan gidansa ko kuma iyalan gidansa tare da waɗanda suka yi imani da shi. Illam ra'atahu, sai dai matarsa, kanat min al-ghabirin, ita kan ta kasance cikin wanda suka yi rage a cikin azaba. Wa amtarna alaihim matara, sai muka yi musu ruwa na azaba a kansu. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, duba kaga yaya ƙarshen mujrimai ya kasance, masu laifi ya kasance. Sallatin.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa ila Madiyana, ya zuwa ga birnin Madiyana kuwa, Akhahum Shu'aiba, mun tura da dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salam, wato dan uwansu ta fuskar yare ko gari, gari ɗaya ya haɗa su, sannan kuma yaran su ɗaya, ba wai dan uwansu ta fuskar addini ba. Qala, lokacin da ya je sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haqiqa hujja ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Fa awful kaila wal mizan, ku rinka cika alkaila, wato mudu da kuke awo da shi. Lafazin alkail ya shafi dukkan kwano da za a yi awo da shi, sawa'un babban kwano ne ko ƙarami ne kamar sa'i ko mudu ko gwangwanin madara, duk abin da za a zuba abu a ciki a auna ya zama alkail. Fa awful kaila wal mizan, wato ku cika alkail, wato shine abin awo ko kwanan awo, wal mizana, sannan kuma ku kiyaye sikelin ku, ku tsayar da shi ya tsaya daidai wajen awo, kare zanto cewa kuna magudi. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane haƙoƙinsu, wato kar ku rinka yin dabarar tauye wa mutane haƙoƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi fasadi a ban ƙasa bayan Ubangiji ta'ala ya riga ya inganta ƙasa. Inganta ƙasa ta hanya iri biyu. Karo na farko na inganta ƙasa, abin da Allah ya saukar na ruwan sama, sannan da abin da yake fitarwa na tsirrai a sanadiyar ruwan sama. Tsirrai ɗin nan daga cikinsa akwai kayan abinci, akwai kayan marmari, akwai kuma ciyayi na dabbobi, akwai kuma ababen da kwalliya suke wa ƙasa da ɗan adam da dabba duk ba sa ci. Duk wannan dan amfanin ɗan adam ne. Kaga gyara ƙasa ne wannan. Gyara ƙasa a ɗabi'ance, gyara ƙasa ta fuskar yanayi. Allah ya samar da yabanya, to kar ku yi fasadi wajen lalata ƙasa ɗin, gurɓata ruwan shan mutane, ko lalata amfanin gonansu, ko lalata abinci, ko lalata ciyayi, ko wani abu, ko ƙona gobarar daji haka kawai mutum ya cinnawa daji wuta. Duk wannan yana daga cikin alfasad, fasadi. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Gyara ƙasa na biyu wanda shi ya tsara wannan muhimmanci shine gyara ƙasa ta fuskar saukar da littattafai da kuma turo da manzanni. Wannan gyara kenan karo na biyu. Ubangiji ta'ala ya gyara ƙasa ta hanyar turo da manzanni da saukar da littafi. To duk abin da zaka ce a yi da abin da zaka ce a bari, duk abin da zaka ce a aikata ko a faɗa da baka, da abin da zaka ce kar a aikata ko kar a faɗa da baka, to ya zanto ya dace da koyarwar littafin Allah, ya zanto ya dace da koyarwar shi annabin da aka turo a zamaninka. Idan kai haka to ka bar ƙasa a ingancinta da Allah ya so ta kasance a kai. Amma idan ka farar da wani sabo wanda ya ci karo da abin da Allah yake so na gyara, ya ci karo da abin da manzan Allah ke so na gyara, to ka yi fasadi a ban ƙasa bayan an gyara ta. An gyara ƙasa ta fuskar tauhidi, to bai kamata ka yi shirka ba. An gyara ƙasa ta fuskar tsayar da sunna a cikinta, to bai kamata ka yi bid'a ba. An gyara ƙasa ta hanyar yaɗa ayyukan ɗa'a da biyayya, to bai kamata ka yaɗa ayyukan barna da fasadi, gidan giya da nufin ka samu kuɗi, gida ka ajiye karuwai a ciki da nufin ka samu kuɗi, gida ka ajiye gwagware waɗanda ba su da aure amma kuma ba ka amintu ba sa iya kawo matan banza su kallon bidiyo, gidaje na kallon talabijin da mutane suke a cikin unguwanni, su zo su kawo wato ainihin satellite sa, sannan kuma su zo su kawo wato ainihin ɗan janareta su sa bencina, suna haskawa yara ƙanana fina-finai waɗanda suka ci karo da tarbiyyar addini, suka ci karo da yadda ya kamata al'umma su zama a matsayin su na al'umma. Duk wannan lalata ƙasa ne bayan an gyara ta. Da haka kar mutum yayi na farkon, kar yayi na biyan. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Saboda dan adam yakan zama dan adam ne daidaitacce lokacin da ya kasance ya samu gyara ta fuskar jikinsa. Gyara ta fuskar gangan jiki kuwa ya danganta ne ga yadda ruwa ya sauka, tsirrai suka fito, aka samu abinci, aka sami itace wanda da su ake yin sinadari na magunguna. Idan jiki baya da lafiya a magance shi. Duk wannan albarka ce ta ruwan sama. A sakamakonsa duk ciyayi za su fito, komai da komai zai fito. Duk wannan hidima ne ga gangan jikin dan adam. Idan kai ƙoƙarin gurɓata ruwa ko na teku ko na gulabe ko na rijiya ko na bohol, to barazana kake ga rayuwar dan adam. In kai ƙoƙarin lalata ko ciyayi ko kayan abinci ko kayan marmari, ko ka kona daji kawai iska mai kauri ya rinka tashi ka gurɓata yanayi, duk wannan barazana kake ga gangan jikin dan adam.
Bangare na biyu shine gyaran jikin dan adam ta fuskar wahayi. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan ke gyara dan adam ta fuskar wahayi, ya zanto ya zama daidaitacce akan siratul mustaqim. Da zaran ka bice koyarwar addini, ka kawo bid'o'i, ka kawo ka garwaya da addini, an kasa bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, to kayi fasadi a ban kasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Abin nan da aka faɗa shine mafi alkhairi a gare ku in da gaske ne ko mummunai ne. Wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kar ku ce za ku rinka zama akan kowace hanya, tu'iduna kuna razanar da mutane. Eh, ya karanta ta ko ba karanta ba? To da ka ta nan in ba ka karanta ba, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.